Lokacin da yake ƙasar ruwa.
Al'ummarmu, our people.
Allahu Akbar.
Abin da Allah ya ɗauka na sani, sannan abin da ma ya ba mu shi ma na sani, sannan kowane abu yana da lokaci sananne. Wallahi billahi lazi na rantse da Allah, wanda zuciyarku take raya muku su suka yi wannan kisan, wallahi ba su suka yi ba. Fasto in zai ku ba zai mu haka ba, kada mi abin da ƙarshe za a zo ana nadama.
Ku yi haƙuri, wannan makami da kuka ɗauka ba zai tsinana mana komai a rayuwa ba sai tashin hankali, kuma bayan tashin hankali ba abin da yake biyo baya a ƙasa sai talauci. Kar mu sa kanmu a cikin talauci, kada mu kashe rai, kada mu zubar da jini. Idan kun yarda, ku zubar da makamanku.
Al'ummarmu, our people. Coming soon.
Kifin ma tsohon suya ne, gashi nan sanyi karara.
Kaga, kaga, kaga Haruna, me haka? Me yasa zaka riƙa taba min kifi da hannu dan Allah dan Annabi? Wani irin abu ne wannan?
To me dan na taba da hannu ba sai nake yi ba?
Idan mutane yanzu masu wucewa, masu zuwa sai kifin nan suka zo za su wuce suka kana taba min da hannu, sai ka kashe min kasuwa ai. Ai ba haka. In zaka sai kifi ka saya, in ba za ka saya ba dan Allah kama gaban ka, ni ban gayyace ka ba.
Gaskiya Haruna baka kyautawa, duk lokacin da ka zo siyan kifin Ubala sai kai matsama, wannan ba daidai ba ne Haruna.
Ubala abokin tsamata ne. Baba, zuban na 100.
To ko da na ji haka ya kamata.
Sai in baka kifi, kullum baka wuce 100.
Sai ana yi ana ɗan.
Ka gani ko? Wallahi kaf unguwan nan da kewayenta babu wanda yake raina sana'ata yake cin mutunci irin wannan gaya.
Ai Haruna wallahi baka kyautawa.
Baɗaji baɗaji baɗa. Amma yi kasan. Ai kifi ba yi ai.
Kaga ai haka yafi ba shi kuɗi.
Zan ba shi ai da Allah ba.
Hadda na jiya kenan.
Zamiya zaka mun?
Kwarai kuwa.
Jikaran kanka.
Yawwa, maganin mai cin bashi kenan.
Idan baka daina cin bashi ba, ai ba za a daina zamiya ba. Kai ma kifin na 20? To. Ya gare. Allah ba na ba da bashi yanzu. Nawa nake binka? Nawa nake binka? Naira 30. To gashi a mai da mugun yawo. Eh.
Inda kake burge ni kenan.
Eh. A. Ko da kuɗin ka sai da rabanka, kifin Ubale kenan.
Gaskiya ni da yau na ji daɗin bakin da aka gashi zan koma gida ko kaɗan ya ƙare.
Ai haka al'amarin Allah yake.
To, yanzu zan shiga gida sai goben ku.
To ba wani abu, Allah ya kai mu. Amma ga wannan ko kya sai wani abu dai ko.
Wannan kuɗin ai ya kai cinikinka gaba ɗaya na yau.
Gaskiya Rashida kin raina sana'ar kifi. 4,000?
To shikenan, na gode.
To a gaida baba da mama.
To sai da safe.
Yawwa. Kuna ina ne?
Eh yawa. Eh a ga munan fitowa yanzu nan. Yawa.
Da wasa, wai ina za mu je ne?
Za mu zaga bit. Zan yi monitoring Daga can za mu wuce farautar abin da muka saba faɗa muku.
Yes sir.
Ni fa abin nan ya fara bani mamaki. A ce mai tallan kifi amma zai iya kyautar naira 3,000, 4,000. Ka duba jarin shinkafan nan, malam bai kai fa 2,000 ba.
Ko kuma matsalar ku kenan wallahi. Sai tone-tone, mutane daban-daban suke. Wani yana da yawan kyauta mai yawa, wani kuma kaɗan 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 yake bayarwa. Akwai masu koyi da sahabbai irin sai da na Abubakar da Usmanu. Idan suka tashi kyautar dukiya suke bayarwa gaba ɗaya fi sabilillahi.
A'a malam, ka duba sana'ar yaran nan fa.
To me zan duba kuma a ciki? Ni kawai abin da na sani, na san yaro yana da sana'a. Kuma wai wanda yake da sana'a dan yayi kyautar 3,000 menene a ciki? Kinga ni kamar ya san ina da tsananin buƙata ma. Mun gudu ke wannan. Wannan rago kuma ki ban musu. Ai a zamanin nan na yanzu duk wanda ya ce yana son yarka kuma har ya iya cirowa ya miƙa ya bayar, to abin da ya rage kai kawai sai kai addu'ar Allah Ubangiji ba su zaman lafiya. Haba Asabe.
Yau Ubala zuba mu wani kwashe yanzu na ga yafi zafi.
To amma kya bari in ida kwashewa ko?
To shi kenan gama kwashewa.
Yawwa. A gaida gida. Rashida da kallo haka?
To ai na fuskanci wannan yarinyar kullum sai ta zo kuma ta zauna tana ta kallon ka.
Ko ki har yanzu baki yarda da cewa ni naki nake kadai ba?
To ai har yanzu baka zama kwai a cikin bakan ba. Allura kake a cikin ruwa.
A'a, mutumin ya ne?
Akwai mai dumi?
Yanzu kuwa gashi na yanzu na sauƙi. An gama. An gama, baka da matsala.
Ba leda ne?
To ina zuwa minti guda. Yawwa, dan taimaka min da leda guda. Wallahi yanzu ne ya kare ni.
Kai, kaga agogon da na gani a hannunsa kuwa? Wallahi wannan agogon agogo ne mai tsada. Irinsa nake gani a hannun mai gidana Honorable Makama.
Kai matsala ce da kai. Ya za ka kasa tantance jabu da original? Ta ina Ubale mai kifi zai iya saka agogon da Honorable zai sa? Haba.
To wallahi tallahi wannan agogon da na gani shine dai shine agogon da nake faɗa. Kuma wannan agogon tsadansa Ya kai kusan 300,000. Kwarai kuwa.
Tsaya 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 tsaya. Ni fa na daɗe ina zargin Ubale. Saboda duk unguwan nan babu wanda ya san gidansu kuma babu wanda ya san makwancinsa.
A'a. Baƙo ne. Cirani ya shigo daga ƙauye. Wataƙila ma daga wata ƙasar ya tsallako ya zo cin arziki.
Wallahi kuma dai menene wannan agogon, sai dai in bashi aka yi. Ko kuma da yake shashasha ne zaka samu ma tsintar sai a ƙasa kawai ya ɗauka ya kwama hannunsa, bai san cewa ya tsadan sa yake ba. Amma wallahi ni ba ma na fasa kuma me wallahi na kuma da
Allah. Ai ni ma da ni za a je, ka san abokin tsamata ne. Ai kafa ta kafa ka.
An gama. Ina nan ina jira.
Kin ga mutane duk sun ɗauke kafa kamar sun ba mu lokaci ne mai zance.
Ni kuma kaga Allah Allah nake mutane su saboda bana so na koma gida da abinci.
Karki da ko da mutane sun yi zuwa su saya, ni zan siya gaba ɗaya in yi miki.
Juye kuma? Kai ya da shi to?
Me yake da shi ba ci ba?
Kawai kai ta ci.
Zan so a ce dai.
Dalla malamai miyaka da a ce kuma kun watsa mai ƙasa a cikin kifi fa.
Ki yan rainin wayo wayo kasa da ke bana son shishigi.
Yawa, Ubale mai kifi dan kai. Baban soyayya. Dala ina agogon da na gani a hannun
Agogo kuma. Wani agogo?
Kai kuwa kamar na ga agogo ɗazu a hannunka na dama.
Ina agogo?
A Ubale ne. Ko dai ka ba musu ne.
Amma malam ka gani fa ba wani agogo a
Ni kaga wallahi ni siya ma nake so. Ko nawa ne sai in baka. Kaga daga nan ka ƙara gani.
To ni dai ina nan a tare da shi, kuma da a ce yana da agogo da na gani. Kuma ni a sani na san baya sa agogo, sai dai can wani gurin ka gani amma ba dai a nan ba.
Sai ka zan ce ina son ganin ka.
Wallahi haka Rashida ta faɗa min, nace to Allah ya sa dai ba laifi ne ba.
A'a, ai Ubala ba kai komai ba. Da yake dama Rashida ta yi mana bayanin yadda kuka fahimci junanku, to sai naga akwai buƙatar in ganka da. Shi ya sa ma nake ga cewa idan Allah ya sa matarka ce, to kaga gara a yi a huta tun kafin wani ya zo.
Insha Allahu zan sanar da iyayena. Idan mun gama magana da su kuma zan sanar da Rashida sai ta faɗa muku kuma lokacin da su zo insha Allah.
Yawwa, idan kai haka ka yi daidai Ubale. Kaga sai mu ƙoƙarin yi mata iyaka da sauraron duk wani ɗa namiji sai kai.
Gaskiya ne, Allah ya saka Na gode.
Alhamdulillah. Madalla, madalla.
Ga wannan ba sai a ɗan yi cefane ko?
Ubale, wai baka gajiya kullum sai kai kyauta?
Ba komai ba.
Ko baka tunanin zai taɓa jarin naka?
Gaida maman nata.
To na gode. Allah saka alheri.
Amma malam ka tambaye shi daga ina yake? Baƙo ne ko kuma ɗan gari ne?
Ba wannan ce damuwa ta ba. Ya turo iyayensa kawai na gansu, ko ba ɗan ƙasan nan bane, tunda tana son sa zan ba shi aurenta. Kuma aure ba inda ba kai mutum.
Amma malam ya kamata a yi bincike akan yaron nan kan a bashi auren Rashida. Ko addini ma ya shawarce mu mu tsananta bincike idan za mu nemi aure ko za mu bayar da shi.
Ke dan Allah ki daina maganar binciken nan Asabe. Shi yaron wai yayi bincike akan mu ne? A yadda muke nan ba mu da taro ba sisi. Idan wani ya ce yana son 'yarmu da aure mu ɗauka mu bashi, tunda muna tabbacin musulmi ne. Kuma yaron nan yana da sana'a. Muka bisa da kan alamu kamili ne. Kinga ungo.
Amma dai a gaskiya malam ni ban so hakan ba.
To da ba hakan kika so ba, me yasa kika karɓi dubin?
Salamu alaikum.
Kai, ban hana ku yawon banza ba?
Umma ce ta aike mu.
Aikinsu na yi na ba su kanwa su kai wa Rabi.
Au, to.
Kun kai mata ko? To, wuce kai ma wuce ciki. Wuce wuce.
Eh, akwai ɗakin, sai dai guda biyu za a samu saboda mun yi baƙi da yawa sun kama ɗakunan gaskiya.
Ok. To, kana ji? Shi babban bakon namu sai ya kwanta a ɗaya ɗakin. Shi kuma wannan tunda shi ɗan uwansa ne sai su yi maleti.
Yayi mana yayi wancan karan ma ya kan. Ka san shi ne kake kallon shi?
Na san shi. Yana min kama da wani mutum ne wanda na sani.
Shi ne wa?
Baka san shi ba. Ina zuwa. Ubale! Ubale! Abban ba ya ne ba. Ubale!
Kai, ni ka san abin da ke bani mamaki da samarin unguwan nan? Wai yara ba su kawo wankin takalmi ba sai dai kullum zo su rinka sayan kifi a wurin nan? Hai. Ha ba.
Anya baka da haɗi da mahauta kuwa.
Babana shine sarkin mahautar garinmu. Kaga da Allah, da Allah ka bari mu rabu lafiya da Allah.
Ah!
Zaman mutunci muke ko?
Alai Sani namu. Alai Sani na Asiya. In dai na ganka a nan gurin to Hajiya ta yi aike ke.
Tashi da Allah ka kun so min kifin lalle ma kake karɓa da amaryata.
Wa, Alhaji na isa?
To duk da bata ci kullun ka ba, ba zaman lafiya. Tashi da Allah ka kunso min kifin la.
Ai kifi na Alhaji. Sai dai ya ƙara muku danƙon soyayya Alhaji.
Samun manya fa.
Alhaji yau ka canja kenan.
Da mun takalman nan sai na kan goge mu.
To ga. To ka gani ko? Haka sa ta buɗe Alhaji.
500 kenan Alhaji.
Kaga wannan ai na kwanta lafiya. Ai da ka ɗauka ko?
Ai na ɗauko.
Ba matsala. Ba kai na gani jiya ba?
Jiya Alhaji.
Da daddare?
Anya kuwa ba ni ba ne Alhaji.
Ai baka bari ma ka ji a ina na ganka ba, duk ka bi ka rikici.
Ai saboda babu inda na je jiya ne Alhaji. Tun daga sallar isha'i har washe gari babu wanda ya gani sai mutum ɗaya. Ta ganta can Alhaji. Ita kaɗai ce na san na je zance ƙofar gidansu, daga nan kuma ban tsaya ko ina ba sai makwanci.
Ta iya yiwuwa. To kai ya zani?
Na ɗauka sai ka fito sai ka karɓa ko?
To ba matsala.
Eh.
Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe dai da gaske ne. Alhaji Sani ya riga mu gidan gaskiya. Na yi rashin ɗan uwa wallahi. Amma dai duk mutanen da suka assasa faruwar wannan ta'addanci da suka yi wa Alhaji, Allah ya tona musu asiri. Allah Ubangiji, Allah ya gaggauta tona musu asiri.
Haƙuri za ka yi Alai Isa. Allah ya ji kan Alai Sani. Ba kai kaɗai kai rashinsa ba, har munan gaba ki ɗaya manyan rashinsa. Mutumin kirki, sai dai ba ruwansa da kowa.
Ba irin roƙon da bai musu ba. Ya roƙe su, ya ce duk abin da suke so zai ba su, su faɗi ko menene, duk abin da ya mallaka zai ba su. Suka ƙi sauraron su. Wasu daga cikinsu ne ma suka kama da ni da yara suka kai ɗaki suka kulle mu. A nan muka kwana. Ba mu Tashi sanin wannan abin ya faru ba sai da safiyan nan. A hakan ma ba mu sani ba, muna kulle. Sai da yar aiki ta zo ta ce ina ta bubbuga ƙofa, ina ta buga ƙofa tukunna sai ta buɗe. Tana buɗewa sai muka fito. Da muka fito shine na ga sun yanka shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Alhaji Sani. Allah ya isa wannan abin da suka yi mana. Allah ya isa, Allah ya saka mana.
Me ya musu to? Ba, me ya musu? Kai.
Sansa! Mori sa. Ya shigo sa.
Monsa.
Sit down. ASP, ku zo kun sanar da ni komai ba game da waɗannan cases ɗin. What are you doing?
Sorry sir. Dukkanin abubuwan yadda suke tafiya muna samun rahoton abubuwa, komai na tafiya yadda ya kamata. Kuma ina tabbatar maka da cewa nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za mu samu nasara.
To amma ai baka briefing ina on time domin in ga wani achieving aka yi.
Wato abin da yake faruwa, ranka daɗe, saboda baka gari ka yi tafiya. To da yake jiya ka dawo, ba ma son mai gaggawar yi maka bayanin abin da ake ciki, amma already yanzu mun yi filing case ɗin, komai mun riga mun gama haɗa rahoton yadda abubuwan suke. Kuma yaranmu duk mun kasa su ko'ina, suna kuma ba mu bayanin cewar komai yana tafiya cikin shiri.
Okay. Come with file and brief me now.
Thank you, sir.
Kin san mutane da shiga shara ba shanu, ba za su damu da harkokinsu ba, za su damu da al'amuran mutane. Wai ana faɗa cewa ba a san makwancinsa ba, ba a san abokansa ba, sannan wasu ma suna zargi cewa ɗan leƙen asiri ne.
Kin ga Zaituna, idan har kina kamun irin waɗannan maganganun sai in yi tsammani ke ma kina ɗaya daga cikin mutanen da ba sa son mu'amala ta da Ubale.
Haba Rashida, kada ki mu wannan tunanin mana. Me a Ubale da har zan so rabuwarki da shi? Ubale dai tallan kifi yake, kin sani na sani. To me zan so na raba ki da shi? Kawai dai ina faɗa miki maganganun da mutane suke yi ne a kansa.
Kin ga, ni dai Ubala nake so kuma shi zan aura. Yau ba za ki je talla ba ne?
Wallahi zani, abinci na ma dan ya nuna na bayyawo tana kwashe mai.
Kin ga ni ma lokaci ai, bari mu tashi mu tafi.
To, abin da yake faruwa, wannan dai ƙanina ne. Uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya.
Masha Allah.
Kuma kun san abin da ya kawo mu wannan wuri. Tunda mun turo, don haka za mu yi ma bayani. Yanzu dala dala.
Alhaji, wanne bayani ne ya rage? Ai tun kafin ku zo mun riga mun san abin da yake tafa da ku.
Gaskiya ne.
Kuma na riga na amince, na yarda da halayen yaron nan. Kuma na tambaya yarinya, ta ce shi take so. Don haka ba wani zagaye-zagaye da za mu tsaya yi, kawai a je a sanar da mishi na bashi.
Allah saka da alheri. To Allah ya saka da alheri.
Kawai dai Amin. Mai fatan Allah ya kai mu ranar ɗaurin aure.
Allah ya saka da alheri. Amin da alfarma alheri.
Eh,
Wa da mun gode. Allah saka da alheri.
amin amin amin.
Allah saka da alheri.
Kuma ni ai ina ganin Alhaji, duk wanda ya ce yana son naka ai ya gama maka. Duk mutumin da ya ce yana son yarka da aure a zamanin nan na yanzu da yan mata suke ta zirga zirga suna yawo a titi ba mazajen aure, ai ya gama maka komai. Mu kamata mu gode Alhaji.
Da gaskiya ne. Ai abin da yake faruwa shine ai ka roƙa ka samu.
Eh,
Ai wani abu ne.
gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya gaskiya ne.
Ai wani abu ne. Eh, sai godiya. Eh, eh,
A wannan dan uwana ne, yayana ne, ubanmu ɗaya da shi, mu kaɗai muka rage.
Allah sarki. Allah sarki.
Eh, sunansa Yaya Kabiru.
Eh. Allah saka da alheri.
Eh, adalla adalla.
Eh, Allah saka da alheri.
Eh, alhamdulillah.
Adalla, adalla. Suna na Zailani.
Haba Garba, ni wallahi ban taɓa zata za ka sallamar da yarinyar nan haka kawai ba, ba tare da kaiwa bakin nan tambayoyi ba.
To yanzu wanda tambayoyi kake sai in musu, Yaya Kabiru? Kai da gani dai ka san musulmi ne.
Haka ko? Bakin nan da suka zo, in kai ba za ka tambaya ba, ni ka bani dama in tambaye su mana. Haba, ko da inda suka fito baka tambaya ba, In kai ba za ka tambaya ba, ni ka bani dama in tambaye su mana. Dan me ka kirawo ni?
Yaya Kabiru, abin da ke so ka gane, yarinya dai ta samu mijin aure. Ka duba daga fara neman auren nan nasu, kullum yau idan ya zo kuɗi, gobe abin akalla daga fara neman auren nasu zuwa yau ya mata kyauta ta kai ta 100,000. Mu kanmu kullum a aika ake yi mana.
To ai ka ji abin da yasa nake so a yi binciken kenan. An ce yaron kifi ke sayarwa, kuma kifin akan teburi yake dorawa, ba gonarsa ce da shi ba.
Yaya Kabiru, abin da nake so da kai, kai ma dai kana da iko da Rashida, amma abin da nake so da kai, ka yi musu addu'a Allah Ubangiji ba su zaman lafiya kawai.
To kenan.
Eh, shiga to.
Haka ka ga yafi ko? To shikenan.
Na gode.
To.
Kai da gida sai na zo.
Kaga saboda kafan nan taka na ce maka kullum ka riƙa wuta ba sai ka raka ni ba.
Ai sadaukarwa ne, za ka iya yin komai don abin da kake so.
Who's that?
Wai waye wannan ne?
Dama kana jin turanci ne?
Turanci kuma? Rashida. Ai wannan kalma ce da ake yin ta yau da kullum. Kalmomi ne da za ka iya tsintar su a tasha ko kasuwa. Ba wai lallai sai ka shiga aji na makaranta ba za ka iya sanin waɗannan kalmomin. To, shikenan sai da safe dai. Na gode, a gaida mutanen gida.
Yawwa, dama akwai maganar da nake so mu yi da kai. Amma ina tsoro kan maganar ta ɓata maka rai.
Ba na tsammanin akwai wani abu da za ki yi min wanda zai iya ɓata min rai. Saboda san da nake miki ya kautar da dukkanin wani abu da za ki faɗa ya ɓata min rai.
Mutane suna ta maganganu a kanka. Wasu na faɗin ba a san asalinka ba. Wasu kuma suna faɗin kai ba ma ɗan ƙasan nan ba ne.
Rashida, sai ɗan ƙasa ake aura?
A'a, amma dai kawai.
Dakata Rashida. Mutanen da suka zo neman auren ki iyayena ne. Kuma idan baki manta ba, a baya na faɗa miki jihar mu da kuma garin mu. Kuma insha Allahu bayan an ɗaura mana aure zan ɗauke ki in kai ki garin mu har cikin gidanmu za ki ga 'yan uwana da dukkanin dangina.
Yawwa, yanzu na ji magana. Allah ya sa dukkan abubuwan da ka gaya mun gaskiya ne, kuma dan Allah ka tabbatar babu wani rayuwarka na daban da kake ɓoye min.
Akwai.
Akwai kuma?
Ƙwarai da gaske akwai.
Menene?
Akwai rayuwar da na yi a baya wanda ban taɓa baiwa kowa labari ba. Amma yanzu saboda ni da ke mun zama ɗaya, lokaci yayi da ya kamata mu fara kuka tare kuma mu yi dariya tare. Na samu labarin abubuwa da yawa tun kafin zuwa na duniya. Wasu kuma sun faru ne bayan na shigo duniya. Wasu kuma akan idona suka faru. Ni ganau ne ba jiyau ba. An ce min kafin mahaifina ya zo da wannan ƙudurin suna zaune lafiya kalau da mahaifiyata. Tana bin sa sau da ƙafa kuma tana yi masa duk abin da yake so.
To, ni zan wuce insha Allah.
Sannan kuma da Allah in kana dawo ka taho mana da manja. Ka san wanda kake siyo mana a kasuwa ya fi kyau. Dan nan makwabta kamar suna zuba mishi ruwa wallahi.
Ruwa? Insha Allah ba zan manta ba. In Allah ya yarda.
Sannan kuma ina son je in gaida inna. Ka san tunda aka cire mata haƙorin nan ban je na duba ta ba.
Kuma haka ne. To ba matsala ki je. Ni ma yanzu na fita zan leƙa gidan sai in duba jikin nata. Allah ya bata lafiya. Allah ya albarka.
Haka rayuwarsu ta fara cikin farin ciki har zuwa lokacin da mahaifina ya bijiro da maganar ƙara aure. A lokacin na fara shirin bayyana a doron duniya. Tun ina cikin mahaifiyata na fara fuskantar tashin hankali da ƙuncin rayuwa.
Wannan rashin mutunci ne wannan.
A inda zaka sai ka sauwaƙe mu.
Wannan wani rashin mutunci ne. Wannan wani irin masifa ne. Wannan wani irin bala'i ne. To ba za a sauwaƙe miki din ba. An ki a sauwaƙe miki, muna nan a cikin gidan nan zaram daram da ni da ke. An ki a sauwaƙe miki din.
Ai ko ka kulla da tashi hankali da masifa a cikin gidan nan, dan babu kafir da ka isa ka kawo ta cikin gidan nan ka ce mu zauna inuwa ɗaya da ita. Banda ma iya shege da rashin mutunci irin na ɗa namiji, sai da ka kunsa mun ciki sannan zaka ce zaka ƙaro aure, ka rasa ma wacce zaka aura sai mai raba langada. Wacce kaf garin nan kowa ya san fitsararriyar yarinya ce mara kunya.
Bayan danginsu gaba ɗaya kan ba mutumin kirki a ciki, maza biyu sun aure ta sun kasa riƙe ta, sai kana za ka aure ta ka ta cikin gidan nan? To sai ka auro ta mu gani.
Ai ke mutunci ne da yake shi yasa kika ɗauki riga ta kika yi yaga mu kika kama da kokowa. Mata aure tana kokowa da mijinta. Me mutunci kenan, a mutunci kenan.
Ai kaɗan ma ka gani.
Haka ba ji kika hana da bacci. Kwana ne ban rintsa ba a cikin gidan nan tunda na dawo daga sallar isha na zo kika sani a gaba a cikin ɗakin nan kike zazzaga min masifa. Duk inda kika shiga ba ta nan kike fita ba, ki faɗi wannan faɗi wancan, ki faɗi wannan faɗi, in na faɗi sanyi sai ki faɗi zafi. Haka ba muka dinga da ke a cikin gidan nan. Har gari ya waye baki daina ba. Na tafi sallar asubahi haka na je na tsaya sai da na rafkanuwa. Liman ya tafi ruku'u ina tsaye, aka tafi sujada ina tsaye ƙiƙam kamar gawa. Wannan wani irin masifa ce?
Kaɗan ma ka gani. Sai da ka haɗa da tsiya sannan ka ce za ka ƙaro aure ka fake a ƙarƙashinta, to baka isa ba, baka isa ka bani da reno ba, kai kana can kana cin amarci.
Ci gaba da dukan cikin, ci gaba. In kin kashe ki kanki kika kashe ba ni kika kashe ba, ban da asara. Ke kika sha wahala ɗaukan nauyin cikin ba ni ba. Allah matsani in je in ɗauko riga ta.
Ba inda zaka, ba inda zaka, sai da ka tafi tsirara. Sai da ka tafi tsirara, muna nan a cikin gidan nan ni da kai ba ci ba sha. Ba dai aure ba?
Ta inda mahaifina ya yi rashin sa'a shine duk irin bala'in mahaifiyata kamar kaɗan ta ɗebo daga rumbun bala'in kakata. Gashi kakana namiji baya raye.
Ina kin ji abin da yake faruwa. Ta sa ni a gaba. Cin mutunci yanda na ga dare haka na ga rana. Ta ɗaga min hankali. Na yi ƙoƙarin ma ta ƙyale ni in shiga ciki in ɗauko rigata ta hana ni. Wannan rigar da yake gani wallahi rigar Jafar ce. A gurinsa na je na are ta na ce ba ni in zo in ganki. Ya kamata yarinyar nan ta kalle ni ta dubi mutunci na ta samu ta ringa faɗa min kalamai wanda za su ringa min daɗi.
Kai! Ka tashi ka fita ka bani guri. Ka tashi nace ka fita ka bani guri a nan. Me taimaka? Yanzu kai har kana da bakin da zaka ɗebo jiki ka zo gidan nan ka kawo min ƙarar ta bawa? Ka ce ta maka me? Me taimaka? Me ta bawa taimaka har da zaka ɗebo jikinka ka zo kana gaya min magana ta bawa a cikin gidan nan? Sai da ka riga ka gama da ta bawa? Sai da ka ɗinke ta tukunna? Sannan ka ce zaka auro mata za ka yi mata kishiya? Wai wata mai ran balangada? Ko ballagaza ko wace ce oho?
A'a, ba fa ballagaza ba dai.
Kai man shiru na ce, in ba ballagaza ba ce mece ce? Ai wallahi ni ta ma kyauta min ma da tabbarka ma ka ga daren. Ai da ba za ka ga daren ba ma. Balle ko ka ce, kuma in gaya maka za a yi gawa uku.
Ya gawa uku kuma?
Ƙwarai kuwa. Da cikin, da kai, da ita wannan mai ran balangada. Ka ji in gaya maka. Dan zuwa zan yi in gaya mata ai tanadin makamai. Ta tanadi makamai na ƙare dangi.
Ƙwarai kuwa, domin in baka yi hankali ba a wannan garin sai an yi yaƙin duniya na uku.
Da kyau kuwa.
Bari in gaya maka tukunna. Mu ba a yi mana kishiya, kuma dole a zauna da mu. Idan kuma mutum ya ƙi ya ɗaɗɗago wa kansa bala'in da bai taɓa gani ba, domin dole gyaɗa ta yi mai in ta ƙi ta sha matsa.
Ai rabu da shi. Ni kawai so nake in ga ya je ya auro ta wai mai ro ko wane ne ya kawo ta gidan nan, zaka ga tashin hankalin da baka taba gani ba wallahi a rayuwarka.
Da haka ka tashi ka fita ka bani guri.
A zan fita.
Eh. Eh.
Ai ban yi mamaki.
Na me?
Eh, ban yi mamaki ba. Dalili dama an gaya min, aka ce min kan na zo gidan Malam Harisu in an yi aure, saboda shi ma bai kare lafiya a cikin auren shi da ke ba.
A
Ya zan zo ina faɗa miki matsalata inna ga abin da na gaya miki yarinya ta mun ga cin mutum da ta mun ban yi bacci ba, amma in zo ina ƙoƙarin faɗar laifinta a samu a tsawatar mata, ku sa ni gabar ke da tika tika zaura a gaban ki suna ci min mutunci.
Au.
Wannan daidai ne?
Zuwa kai ka ci mana mutunci har gida?
A ba maganar cin mutunci ba ne. Ku an je har mahauta an gaya mini wane ne ku. Ba an gaya mini irin mummunan halin su shi ya hana su zaman aure a gidajen mazajen su.
Me aka ce? Me aka ce? Kace dama biyo mu kai ka zo ka gaya mana.
Zo, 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 shi banni da shi, banni da shi, ni ce daidai da shi. In ka ce mana kula sai na ce maka cas.
A na gani.
Barin gaya maka.
Na gani.
Dama zaman sa ido kuke a mahautan naku, kuna sa ido masu zuwa lahira da kokon mataki?
To menene abin sa ido? Me abin sa ido? Me abin sa ido?
Eh?
Ɗabi'ar ku ce aka nuna.
Eh?
Au.
In da mahaifinku ya ƙare lafiya da mahaifinku, mahaifiyarku ka ga wannan abun?
Oh, masi abun ma ya dawo kan mahaifiyanmu? To idan kana cin ƙasa ka kiyayi ta curi.
Ai dukan gidan ne gaba ɗaya. Ba wani abu
Gara ka tsaya a kanmu, amma in ka taɓa mahaifiyata sai na yaga maka rigan mutunci a garin nan.
ai kin yaga mun in mutunci ne kun kun yaga mun.
Tunda dama ba mutuncin ne da kai ba.
Abin da
Ba gaya mai mutuwa ba? Waye kai?
ai kun bani na rotsa masa kai da taɓaryan nan.
Kai? Kin ga sa ido irin na layi da anguwa mama?
Mairo, wace irin rayuwa ce wannan?
A ce uwa da 'ya'yanta gaba ɗaya sun haɗa kai wai burin su ga gudun ruwana. Ni fa ta ba wa ta ki saurara ta. Duk inda na kai ƙara ta ki saurara ta. Dangin uwarta kaf da mun ba shiri suke ba. Daga ba a ma magana dangin mahaifinta. Da ike su dama nan inna ta bawa ta raina su. Ba ta ganin kowa da gashi, abin da ya fito daga bakinta shi za ta gabza wa mutum zagi ta uwa ta uba duk ta yi wa danginsu.
Abu ɗaya kawai nake tunani. Ya kamata in baka zaɓi.
Wani irin zaɓi kuma Mero?
Tashin hankali da bala'in da zai dinga faruwa a gidanka, ni zan iya jurewa, ban san kai ba.
To,
Ka gani na Rabiu? Kishiya ba taɓa tayar min da hankali ba. Ba na tsoronta. Ba abin da yake damina akan kishiya. Ban san ko kai ba.
babban magana.
Ni kai nake tausayi. Wataƙila gwagwarmayan da zami ko ya hana ka bacci, ya tayar maka da hankali, ko ya gushar maka da tunaninka.
Mero kenan.
Dan har kana sona kuma kana son zaman lafiya, ka sauke wata bawa kawai. Saboda zaman mu ni da ita ba zai yi da daɗi ba.
Na Mero, na zan iya haƙura da ke a rayuwata abin da nake so ki gane shine Mero, ai shi so tsakanin mutum biyu ba haka yake ba, ba a cewa wai mutum ya haƙura, sai a dubi wani abu da za a iya yi wanda zai zama shine sauƙi.
To, idan kai ma za ka iya taron aradin kamar yadda kullum nake tare da ita, ba matsala, da ka haɗa mu gida ɗaya. Ko ka koma gefe ka so likafani ka ajiye, ko kai ma ka shigo cikin faɗan adama da kai.
Eh, na ji din, amma ya kamata in nemi abin nan Jafaru mu yi magana da shi.
Sai dai kuma na ƙarshe wanda shi fi komai sauƙi, ko ka ƙyale ni ka rabu da aure na ka je ka zauna da matarka. Ƙwarai kuwa, saboda ni ba zan taɓa rasa mijin aure ba.
Da ya zaɓi na ƙarshe mafi sauƙin, da abin da ya faru da ni da duk bai faru ba. Amma mahaifina ya yi nisa cikin son Mairo.
Yaya?
Ya lau, ya kasuwar?
Alhamdulillah, ga ta muna fafatawa.
Ni ko Rabi'u da zaka bi ta shawara ta. Da ka haƙura da auren Mairo. Ka zauna da matarka cikin zaman lafiya hankali kwanci.
Ko? Salmanu. Yanzu ce ne maka hankali na kwance. Bari in gaya ma gaskiya, wallahi in dai ban auri mai raba, to zan dawwama cikin rayuwa ta babu kwanciyar hankali babu farin ciki.
Yanzu kana nufin dole sai ka aure ta?
Wai mai kira mun ka ne? Ya magana ta kare an riga saura sati biyu fa. Na biya sadaki, na bata kuɗin kayan lefe ta haɗa. Nan da sati biyu an gama komai. Kai wallahi in ka ba gaban auri mai raba, kai sai dai ma koma me zai faru ya faru, kai kake takata mutane.
Rabi'u, kai hankali da mata fa.
Salmanu, mata su yi hankali da ni ma.
To Allah sanya alheri. Amma dai ka sa malamai su ma addu'a.
To yanzu kai magana addu'a kuma dama ana Nana ta. Amma dai mai rakam sai na aure ta wallahi dole.
Yau naman yau ya dan haura.
Eh wallahi.
Ya dan haura, na ga naka kamar namijin nama.
Wallahi wa to. Mu ba da wasa muke ba. Ka san akwai fawa ta wasa, akwai fawa ta gaske.
Akwai fawa ta gangan?
Eh.
To mu ma ta gasken muke yi.
A ina.
Barin jin kama.
Ni baba Umarin da ya tafi.
Eh.
Me yasa da ka gudu? Alfura?
Baka da dama.
Ha?
Barin jin kama.
Ai gaskiya ce, Allah ya taimaka.
Amin.
Zan je gidansu ta bawa.
Allah ya ba da sa'a.
In je wato shi wannan yaro da na gaya masa abin da na faɗa bai ji ba. Zancen auren nan kada ya kuskure ya auren nan, kada ya kuskura, wato sai ya yi. To zan je zai ga abin da zai yi. Zan je ce masa mutunci.
A'a mama. Inna ba fa sai kin je ba fa. Mu kanmu idan kika tura mu za mu yi maki abin da kike buƙata. Abin da za mu yi maki ma wallahi sai ya fi naki.
Kina da kamar mu a gidan nan a ce ki tafi wani wurin, ni da yaya kaɗai idan mun je ya isa.
Ke dakata ku je, ku yara ne tukunna. Wannan yaƙin ba naku ba ne. Ku bar yaƙi na, wannan yaƙin nawa ne ni da shi, ku ƙyale ne. Za ku je ai. Ku ma za ku je ku yi naku yaƙin, ku bar ni in je. Tunda ya ce shi ba zai fasa ba.
Shikenan inna. Idan kika je duk abin da kika ga yana neman gagara ki kwalla ihu mu taho a guje.
Bari kawai.
Muna nan mun kasa kunne muna jiran ki. Billahi lazi kar ki raga mai. Ki mai duk abin Ai ni ko da ni kika tura ko billahi lazi sai na yaga shi wannan billan nasa sai na ƙara mai guda ɗaya sun zama biyu.
Gidaje biyu ne rak tsakanin gidan mahaifina da gidan su mahaifiyata. Shi yasa duk motsin da aka yi a kowane gida ana ji.
Ki barta ta zo. Za ta gane kuranta idan ya fasa ya rena Ubangijin da ya halicce shi ya kawo ta. Ta zo ɗin. Za a san yadda za a yi da ita ta zo ɗin.
Banni da su kawai ina, ki koma wanki gida kawai ki zauna, ni kaɗai ma na ishe su.
A'a to, na ga rashin mutunci a gurinsa. Na ga abin da zai yi. Kai yanzu gidan ka wani salama ka sani? Na ce gidan nan salama ka sani? Ai baka san salama a cikin gidan nan ba.
To shikenan, na ji ban san salama ki. Yanzu inna da girman ki da komai ki zo kina daga murya. Har na waje yana ji. Kin ga inda aka taru a waje kuwa ana jiran fitowar ki. Yanzu wannan mutuncin ki ne?
Dakata Rabi'u, kar ka sake ka faɗa wa mahaifiyata bakar magana.
Murya. Ai ba bakon abu ba ne a gurin nan. A ungudan nan, a unguwan nan ba bakon abu ba ne jin muryar nan tawa. To karewa tsaya in gaya maka. Sai na kama hanya na tafi can masana'antar ka kwata. Mayankan sai na je na same ka a can. Su ma sai na tara su su ji muryata. Tunda baka da mutunci.
To dakata inna. Ai ba sai an je nan gurin ba. Akan wannan masala shine zaki bi ni har mahauta ki daga murya?
Kwarai da gaske.
To ba sai an je ba. Akan Tabawa ne da abin da yake faruwa tsakanin da ita?
Sosai kuwa.
Tabawa, ki bi mahaifiyarki gida, na sauke miki.
Ka sake ni.
Na sake ki Tabawa.
Ka sake ta?
Na sake ta.
Shikenan Farashida, aka ce min daga wannan lokacin na fara ɗanɗana wahala. Kowa ya zaɓi ya huce a kaina. Ni da ban ji ba ban gani ba, ban ma zo duniyar ba tukunna.
Tabawa. To yanzu me kike jira da cikin nan? Ki barar da min da cikin nan a gurin nan.
Wannan ciki za ta zubar?
Kwarai.
Wata 7 da wani abu za ta zubar da ciki?
Eh.
Ai kun yi kaɗar ku zubar da wannan cikin wata 7 da wani abu ku ce za ku zubar min da ciki. Wallahi na tara kuɗin da zan yi shari'a da ku. Duk wanda i zubar min da ciki wallahi tallahi daga nan shari'a har sai inda ƙarfi na.
Ai kike jira?
Kana ganin ba zan iya ba ne? To bari ka gani.
Barar da shi. Barar da shi. Barar da shi. Barar da shi.
Wayo inna. Wayo inna.
Ai ki ga masifa ba. Wallahi sai ta mutu.
Shikenan Farashida. Aka ce min daga wannan lokacin na fara ɗanɗana wahala. Kowa ya zaɓi ya huce a kaina. Ni da ban ji ba ban gani ba, ban ma zo duniyar ba tukunna.
Masifa yanzu kuka fara gani.
Mero! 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 Ki buɗe mana, ki fito ai za ki ga ko su waye ne.
Wai su waye ne haka ne haba?
A'a.
Under the sun, in the rain.
I miss national service wallahi.
Kai ya shafa.
Sai ka saka babban riga.
Siyasa zan yi?
Amma ku 'yan renin wayo.
Ni in kin gani nan yanda nake sai CBN kai tsaye.
Failure never overtakes if the determination to succeed is strong enough.
Yeah!